Aqidar mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane bane? Muna son Yazidu.
Lokacin da aka ɗauko kan al'imamu Husaini aka ajiye shi a gaban Yazidu ɗan Mu'awiya, ja'ala yankutu bi qadibin kana fi yadihi fi figarihi, sai ya ɗauki wata sanda, sanda yake da shi, wannan sandan sai ya ɗauke ta yana sa ta, an ajiye mai kan al'imamu Husaini, ɗan sai da tuna faɗi mayar Annabi Muhammadu, a gaban Yazidu ɗan Mu'awiya. Ya ɗauki wannan sandan, yankutu, yana tura ta fi figarihi, cikin wushiryan al'imamu Husaini. Al'imamu Husaini yana da wushirya, sai yana tura sandan a cikin wushiryan al'imamu Husaini, Yazidu dan Mu'awiya. A wannan aka samu wani yake cewa addininsu shine suna son Yazidu, suna masa addu'a. Dr. Jaki aka yi faɗa, muna da bidiyo.
Muna son Yazidu.
Daga cikin aƙidansu suna son Yazidu, suna masa addu'a.
Aƙidan mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane bane?
Ma'ana wannan abin da Yazidu yayi ya burge su. Wa ya kawo wannan? Ibnu Kasir, almajirin Ibnu Taymiyya. Ga abin da Yazidu yayi. To, in an ce mutum ba sa son Ahlul Baiti, su ce an musu sharri. Gashi ya ce yana tura wannan abin a cikinsa, ya ce kana fi yadihi. Sun maƙala, sai ya ce inna hadha wa iyana kama qala al-Husaini bin al-Hammam al-Marri. Ya ce ai tsakaninmu da ku al-Imam Husaini, shi fa Yazidu yake faɗa, ya ce tsakaninmu da wannan ɗinnan kaman yadda wani mawaki ya faɗa ne, yufliqna haman min rijalin a'izzatin alaina wa hum kanu a aqqa wa azlama. Wani mawaki yace gashi ana guntula kan waɗansu mutane a'izzatun alaina, masu ɗaukaka ne a gurinmu, ma'ana waya al-Imam Husaini maɗaukaki ne a gurinsa. Yace amma sai dai wa hum kanu a aqqa wa azlama, sun kasance masu tawaye ne, azzalumai ne. Yazidu dan Muawiya yake gaya wa al-Imam Husaini wannan magana, alayhi salatu wassalam, a rubuce, ba littattafan Shi'a ba, namu ta. Allah ya sauke. Faƙala lahu Abu Barzah al-Aslami, Abu Barzah al-Aslami ya kalli Yazidu ya ce mai, amma wallahi, ya ce kai ka sani na rantsi da Allah, laqad akhadha qadibuka haza ma akhazan, laqad ra'aytu Rasulallahi yarshifuhu sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan sandan naka da yake taba wannan wushiryan ya taba wani gurin da ni na ga Annabi yana sumbantan wannan gurin, wushiryan al-Imam Husaini. Sun maƙala lahu, sai ya ce masa, amma inna hadha sayaji'u yawmal qiyamati wa shafi'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan al-Imam Husaini da kai wa haka zai zo ranar tashin kiyama, wanda zai cece shi shine Annabi Muhammadu. Wa taji'u wa shafi'uka Ibnu Ziyadin, kai kuma zaka zo wanda zai cece ka shine Ibnu Ziyadin da ka sa ya je ya datso kan al-Imam Husaini. Sun maƙama fa wallahi, ya tashi ya juya ya tafi ya bashi guri. Ibnu Abi Duniya ya ce wa haddasani Maslama an Shabib an al-Humaidi an Sufyan, ya ce sami'tu Salim ibn Abi Hafsa, naji Salim dan Abi Hafsa kala ya ce qala al-Hasan lamma ji abi ra'sul Husaini, lokacin da aka kawo kan al-Imam Husaini, ja'ala Yazidu yat'anu bil qatibi. Al-Imam shi Yazidu la'anatullahi alaihi sai ya ɗauki sandansa yana tura sandan a bakin al-Imam Husaini, wushiryansa. Qala Sufyanu, Sufyanu yace wa ukhbirtu anna al-Hasana kana yanshudu ala ithri hadha. Akwai wani la'ananne ya zo yana rera wa Yazidu waƙa, yana cewa sumayyatu amsa nasluha adadal hasa wa bintu rasulillahi laysa laha naslu. Kakanku Hindu ta kasance yanzu zuriyanta sun yi yawa, ga su Yazidu zuriyanta, ga 'ya'yan Annabi, wa bintu rasulillahi sai da tuna Fadima laysa laha nasalu, ita kuma bata da zuriya. Ake gaya annabi, ake gaya 'yan Annabi haka. Ya ce wa amma baqiyatu alihi, sauran iyalan al-Imam Husaini, wa nisa'uhu da matansa, wa haramihi da dukkan waɗansu wanda suke haram ɗinsa.
Muna son Yazidu.
Allah ya tsine masa albarka.